Don ci gaba da darasinmu da ya shafi iyaye mata a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kamar yadda aka saba a duk shekara, muna ɗaukan topics, wato wasu batutuwa da ya shafi iyayenmu mata don inganta rayuwarsu da ainihin wato kyautata zamantakewansu da su da ainihin mazajensu. Mukan tattauna a kai don mu samar da maslaha da rayuwar aure mai daɗi. Yau topic ɗinmu na farko ko gaban zancenmu na farko shine wato mafarkin kowane namiji ya samu mata ta ƙwarai ko 'yar ƙwarai ko mata saliha. Salihar mace shine abin da za mu fara magana a kai. Salihar mace, salihar 'ya, matar arziki, matar ƙwarai, masha Allah tabarakallah. Hikimar wannan shine duk wahalar da dama ake ta yi, ai so ake ku zama salihai, ku zama na ƙwarai. Duk wanda matarsa ta zama saliha ya more, wanda yarsa ta zama saliha ya more, wanda ƙanwarsa ko yayarsa ko danginsa suka zamanto matan ƙwarai ya more. Kuma shine mafarkin dukkan wani namiji, Allah ya masa arziki ya samu mata saliha. Zan buɗe zance na da faɗin Allah ta'ala da yake cewa fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ya ambaci matan ƙwarai, ya yabe su a ba dan komai ba saboda sun sifantu da waɗannan sifofi na alheri. Ya ce fasalihat, salihai daga cikin mata, kamar yadda ana samun namiji ma ya zama salih, namijin ƙwarai. Yau duk wanda zai aure sai ce da Allah ya mana addu'a, Allah ya ba mu mata na ƙwarai. Duk wacce za ta yi aure ita ma sai ta ce Allah ya ba ta miji na ƙwarai. To wace ce wannan mata ta ƙwarai din? As-salihatu minan nisa qanitatun. Abdullahi ibn Abbas ya ce su ne mata da suke masu da'a, almuti'atu li azwajihinna, masu yi wa mazajensu da'a. Yanzu kin ji, in kina so ki zama salihar ƙwarai, saliha yar ƙwarai, to ki zama mai yi wa mijinki da'a. In ma baki auren baki shirya za ki zama mai bin miji. Bin miji dalili ne da yake sa mace ta shiga aljanna. Saba wa miji sababi ne da yake sa mace ta shiga wuta. Kamar yadda shi ma namijin in ya cutar da matarsa dalili ne da zai sa ya shiga wuta. Ibn Abbas ya ce qanitat almuti'atu li azwajihinna, su ne masu yi wa mazajen su da'a. Hafizatun lil ghaibi, waɗanda suke tsare mazajensu a lokacin da ba sa nan. Abinda ake nufi, Imamu Suddi ya ce tahfazu zawjaha fi ghaibatihi fi nafsiha wa malihi. Matar ƙwarai ita ce mai kiyayewa dukiyar mijinta idan baya nan, haka kuma tana kiyayewa mutuncin kanta yayin da mijinta baya nan, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin littafin tafsirinsa. A nan gurin gabar magana ne guda biyu. Duk matar da ta zamanto almubazara, mai almubazzaranci, mai barna da kayan abinci, marar tausayi, marar jin ƙai, mai kace-kace da kayan miji, to bata zamanto saliha ba. Almubazzaranci da dukiyarsa, almubazzaranci da abinci, almubazzaranci da sutura, almubazzaranci da kayan yara, duk abin da za a sa kuɗi a saya ko mutum ya sa mutuncinsa ya samu abu ya kawo, Mata almubazara tana da wahalan sha'ani, ba ta iya kiyayewa. To ki ji, in dai kina so ki zama matar ƙwarai, ki zama mai kiyayewa dukiyar mijinki, arzikin mijinki. Ma yau yana daga cikin wahalar da maza suke sha a hannun matansu shine rashin kulawa. Ko jiya ɗin nan wani sai da yi min waya yana kuka dangane da matarsa, yana neman ya rabu da ita. Saboda me? Saboda ya ce ba ta da tausayi, ya ce ba ta kulawa, ya ce wallahi duk abin da zan siyo shi na kawo shi, wato sai ta lalata shi, sai ta ɓalla shi, sai ta waje-waje da shi. In sutura ce ka bata, sai ta lalata. Idan takalma ne ka kawo mata, sai ta lalata. Idan wani abu ka kawo na amfanin gida, wallahi sai ta lalata shi, ko ta bari yara sun lalata shi. Yanzu a irin wannan rayuwa, ya ku iyayena mata, ku zama ba ku da tausayin mazajen ku akan abubuwan da suke kawo muku na alheri. Kuma ana nan ana ta zage-zage, ana kuka, ana cewa babu, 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 kullun cewa kuke babu. To mutum ya kawo kuma ba a kula masa ba. Akwai wanda a gidansa abinci idan an yi, wallahi mai ko man gyaɗa ko manja, wallahi sai an tsiyaye shi, sai an tsiyaye shi a ƙasa don ba zai ciwu ba, yayyawa. Saboda mai? Ana kawo mata shi a wadace, a yalwace, tunda ana kawo mata galan ɗin mai, ana kawo mata jarka ta mai, ana kawo mata kaza, ana kawo mata kaza, za ta zubar da shi. Ina faɗin wannan musamman ga masu aure da kuma 'yan mata da za su yi aure nan gaba. In kina son zaman lafiya a gidan mijinki, mijinki ya so ki, ya ƙaunace ki, ki zama mai killata abubuwa, musamman a irin wannan zamani lokacin da ake cikin ƙuncin rayuwa, ake cikin talauci da rashi. To ku zama masu kulawa, ku daina wulaƙanta sutura. Yanzu yaro za a yi masa ɗinki kala kaza, amma sai ka zo ka tarar da kayan yaron nan sun yayyage, uwar bata damu ba. Kayan yaron nan ya zuba su a cikin kaza, uwar bata damu ba. Kawai illa iyaka kai sun mai da kai kamar bawa kawai, da abu ya lalace sai a ma waya a ce abu ya lalace. Ba a killacewa, ba a kulawa. Wannan zalunci ne da mata suke wa mazajen su, ji tsoron Allah. Sannan hafizatul lil ghaibi ɗin nan malamai suka fassara, Suddi ya ce rahimahullah, tana kare mutuncin kanta in mijinta baya nan. Ina matan da suke chatting da mazajen mutane? Ina matan da kullum idanta yana kan WhatsApp tana hira da mazajen mutane? Ina matan da suke bugawa wasu mazaje suna waya da su? Ina mata masu boyfriend? Yanzu abin da ake yi shine wani abu shi wai boyfriend. Abin da ake nufi da boyfriend shine mace ce za ta zama tana da auren ta fa da mijinta fa, amma wallahi tana da saurayi, sai ta samu wani yaro matashi mai ƙaramin shekaru sai ta rinka soyayya da shi. Wallahi wannan zalunci ne da rashin tsoron Allah, ya ku iyayena mata. Kuma har ma hira suke a tsakaninsu, boyfriend ɗinki nawa, guda nawa kike da shi? Wai mijinta watakila baya gamsar da ita, a'a mijinta bayi da kirki, a'a mijinta bayi da kaza, a'a mijinta talaka ne, a'a mijinta ya tsufa, a'a mijinta dan suwane ne ba dan suwane ba. To bari ta nemi saurayi su rinka soyayya. Yanda yarinya budurwa take zama ta yi hira, ta yi soyayya da saurayinta mai neman ta, wai yau matar aure saboda rashin tsoron Allah ita ma haka take bugawa samari waya, wai tana da wai saurayinta, wai matashi, wai suna hira da shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mutum ya zo neman aure yake mun magana, ya ce da Allah akar makallawa, ko cikin ɗalibanka a haɗa ni da matar kirki, ɗaliba ta kirki wacce za mu yi rayuwar aure, mai addini, mai ibada, amma ba na son wacce take da ra'ayin boyfriend. Na ce me boyfriend? Ya ce wallahi yana da matarsa ko yana da matansa, duk suna da boyfriend, kowa tana da saurayinta bayan shi mijin fa. Yanzu wannan wani sabon yayi ne na shaidanci da rashin mutunci da matan aure suka kirkiro shi suke saboda lalacewa, kallace-kallace yayi yawa, duba fima-fimai na turawa yayi yawa, duba wasan kwaikwayo da drama yayi yawa, an kawar da mutane daga tarbiyya islamiyya, an ɗora su akan tarbiyya wacce take ba ta musulunci ba. So wallahi kowa ya kula da matarsa. Shi yasa na sha faɗa a wa'azina, a karatuna, idan ka kaf akan wayar matarka. Halal ne mutum ya rinka bincika waye da waye matarsa take alaka da su. Wani ya gaya mun ya ce wallahi sai dare ya yi, in ya kwanta ya yi bacci, matan nan za ta fita ta saka kayan bacci, ta sa kayan bacci, ta fita falo, ta je tana bidiyo call da wani saurayinta. Mijin shi kuma miskini yana can yana ta mun shari far, yana ta bacci. Matar ashe ta fita tana falo ta haska wuta, daga ita sai matsatsin kaya na bacci, tana ɗaukan hoton kanta tana tura wani, wai suna hiran dare da shi. Ya ce kamawa yi ana yi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. So wannan baki zamanto salihar mata ba, baki zamanto cikin hafizatul lil ghaibi ba. Shi yasa kuma yana daga cikin illar mutumin da zai je auren, duk wanda ya je auren yarinya mace, ya je auro mai tarin samari, to wallahi sai yayi da gaske. Dan wallahi za ta zo ba mamaki kai din ba kai ne a gabanta ba, wannan samarin nata su ne a gabanta. Yara 'yan matan zamani su ta hira da samari, kuma wai an ɗaura mata aure da salatin annabi. Wannan zalunci ne, wannan ba daidai ba ne. Ku sa ido akan matan ku, kula da su, saboda zamani al'amura sun zo, abubuwa sun lalace. In ba haka ba za ka zo a mai da kai, kai ba kowa ba a gidanka, kai ba kowa ba, matarka ba ta damu da kai ba, tana nan tana harka da wasu maza. Wani ma cewa ya wallahi har girki take yi, girki girki lafiyayye, ya bata kuɗin cefane, shi ya tafi wani gari yana aiki, tana yi wa wani ƙato girki. Yana can yana kwance, matan nan tana haɗa mai girki tana kai masa, dan bala'i da kanta take kai masa, ta kai masa ya ci abincin ya ƙoshi, kuma ta ba shi mutuncinta ya yi alaƙa da ita. Ta dawo gida kuma ta buga wa wancan mijin nata na sunna ta ce kayan abinci ya ƙare. Allah ya isa, wannan ba daidai ba ne ba. Imamu Ata da Imamu Qatada suna bayani akan wannan ayar, suka ce ai matar kirki ko matan kirki su ne waɗanda yahfazna ma ghaba anhu al-azwaj min al-amwali wa ma yajibu alaihinna min siyanati anfusihinna lahum. Matan kirki su ne waɗanda suke kiyayewa abinda mijinsu ya tafi ya bari na dukiya. Gona ce watakila, dabbobinsa ne watakila, arzikinsa, motocinsa ne watakila. Kar a bari yara su ta ɗauka suna ta'adi. A'a, kayan abinci ne ya bar miki, a'a, ajiyar kuɗi ne ya baki, a'a, wani abu ne na arzikin mai gidanki, a'a, kayan abinci ne, to ki ƙoƙari ki kiyaye. Da kuma abin da ya zama wajibi su kiyaye na mutuncin kansu ga mazajensu. Allah ya kama zamani yanzu mutum kawai fa sai ya zauna yana danne-dannen waya kawai, ya guessing kawai, sai ya kira mace. Wani shi shedancinsa ya fi son matar aure. Akwai mazinatan da su kawai da matan aure suke zina. Da haka da ya buga kawai sai kama mace, sai ta hira suna labari. Dan me zaki bada haɗin kai? Dan me zaki yadda wani yana hira da ke alhali da mijinki na sunna? To malaman musulunci sun faɗa, mata masu amana ba sa bari suna magana da wasu maza ba mazajen su na aure ba, ba sa yin alaƙa da wasu maza ba mazajen su na aure ba. Ba magana ai abokina ne tare muka yi makarantar sakandare da shi, a'a abokina ne tare muka yi jami'a, wallahi yana da mutunci, yana kula da ni, yana bani satar ansa, a'a kaza kaza, abokin yayana ne ko waye da sauransu. Na sha gaya muku a karatu, wani ya zo gidansa wata rana ya tarar da wani ƙato kaya guda a falansa, an kwantar masa da kujera 3-seater ya miƙe, an dafa masa indomi da safe da ƙwai, ya ci ya ƙoshi, ga takalmansa ya kwanta, wai har mun shari ya ɗauke shi a ɗakin wata mata da ba matarsa ba. Mai gidan ya dawo ya tarar da takalma a ƙofar falansa. Yaya aka yi? Da ya tambayi matar sai ta ce ai abokin karatunta ne ai. Ku ji maguzanci, ku ji rashin addini, ku ji rashin tsoron Allah. Abokin karatunki? Da sai ki tattare ki tafi gidansa, tunda baki da hankali. Babu rashin hankalin da ya wuce wannan. Idan mutum mai kishi ne ya ga wannan, to auren ya riga ya mutu. In kuma da kishi ne zai lallaba a je a yi ta yi. Allah gyara mana halinmu.
Ku kiyaye mutuncin mazajenku a kanku. Ana maimaita wannan, ma'ana ki kare kanki, mutuncin ki kare mijinki ne. Amma yanzu wata in ta fita kasuwa sai ta yi abokanai maza. Rediyo fa, yanzu yau fa mata rediyo, daga sauraron rediyo fa, program na rediyo, sai ki ga mace ta nemi lambar wayan mai wannan program a rediyon, tana buga masa waya suna hira da shi, saboda sakarci da rashin sani ya kamata. Ballantana mata da suke zuwa makarantar boko, matar aure da a makarantar boko su ta abokanai, ai ta group discussion, har ɗauko ta ake a mota ana kawo ta gida, in an yi magana abokin karatunta ne. Abinda zai daɗa haskaka mana wannan aya da na buɗe mana, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi Hasan wanda Ibn Hibban ya ruwaito shi, riwayar Abi Huraira da isnadi wanda yake yana da rauni amma malamai sun inganta shi, dan Imam Ahmad ya ruwaito shi riwayar Abdurrahman ibn Auf da isnadi Hasan, yana da shawahid. Manzo Allah yana cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat wa hasanat wa tufarjaha wa ata'at ba'laha dakhalat min ayi abwabil jannati sha'at. A wata riwayar wa samat shahraha. Idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, in ji annabi, ga albishir gare ku ya ku iyayena mata, duk matar da ta kula da khamsu salawati, salloli guda biyar, kuma ta kiyaye farjinta, ta kiyaye mutuncinta, bata ba da mutuncinta ga wani ba. Duk matar da ta yadda ta yi alaƙa da wani wadda ba mijinta ba, to ta ɗauki mutuncinta ne ta damƙa wa wani ƙazami, kuma ba ta yi koyi da matan kirki ba. Ta kiyaye mutuncinta kuma ta yi wa mijinta da'a, wa ata'at ba'alaha. Ba'al ana nufin zauj, an gane ko? Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, kamar yadda Qur'ani ya ce bu'ula, al-ba'lu, ba'ala ana nufin miji, ta bi mijinta. In dai ta yi wannan, ta yi salloli biyar, ta kiyaye mutuncinta, bata je ta yi zina da wani ba, ha? Sannan kuma ta yi azuminta na Ramadana cikakke, to a kiyama Allah zai ce ke baiwa Allah ga ƙofofin aljanna nan, ki zaɓi wanda ki ga dama ki shiga ta ciki. Allahu akbar. Dakhalatil janna min ayyi abwabil jannati sha'at. Za ta shiga aljanna da kowace ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna da ta ga dama. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyu nisa'i khair, a cikin mata kamar wace mata ce tafi alheri? Sai annabi ya ce ita ce wannan matar da idza wato allati tasurruhu idza nazar, mai faranta wa mijinta da ya ganta sai ya ji daɗi, sai ta faranta mai rai. Suna haɗa ido da mijinta sai ta rinka murmushi na soyayya, murmushi na nuna ƙauna, murmushi na tausayi. Akwai murmushi sakin fuskan da ake yi wa miji, masha Allah, ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta. Irin wannan mata ita ce ta ƙwarai, ba wacce za a kalle ta ta turɓune fuska kamar fuskar shanu ba, kamar fuskar shanu saniya, a turɓune ba alamar rahama ba jin ƙai. Wani ya gaya wa matarsa ya ce yanzu ke kullum, yanzu ke yanzu kullum kullum ni dai ba rahama da zan gani a fuskar ki, haka nake, haka Allah yi ni, in za ka canja ni ka canja ni. Tana murguɗa baki sai ka ce bakin gafiya. Wai haka take, wai haka Allah ya ta, in za ka canja ta ka canja ta. A'a kan ba haka Allah ya yi ki ba. Ai ita mace an santa da sakin fuska, ai an san mace da walwala ga mijinta ta hanyar fuska kawai da zai gani, wallahi sai rinka jin Allah Allah ya dawo gida don ya ganki ki mai wannan murmushin ya ji daɗi. To wannan mata ta ƙwarai, ko yarinya ko tsohuwa ko budurwa ko wace ce, mai miji mai aure, to ta rinka yin wannan shine za ta samu dacewa. Manzo Allah ce wa tuti'uhu idza amar, kuma tana yi masa da'a yayin da ya mata umarni. Ita ce matar da take yi wa mijinta da'a idan ya mata umarni. Yi kaza, tuntunin ta tashi.
Amma yau wahalar da maza suke sha a hannunku mata shine ba ku bin umarni. Da yawan ku mutum yana zaune da matarsa, yi kaza, wala ba ta shi ba. Na ce aje a yi kaza, insha Allah ba za ta yi ba. In ya matsanta, ni fa dan Allah kakka takura mun, dan Allah na ji, amma ba za ta yi ba. Ko jiya ɗin nan wani ya kira ni ya mun fatawa jiya ɗin nan, kamar yadda na gaya muku, yana cewa wallahi akar makallahu ga ta nan matata, ya ce wallahi sai in je in dawo, wallahi abincin da zan ci bara ta dafa mun ba. Kuma zan mata waya in ce gani nan zan dawo a yi min kaza, ya ce wallahi haka zan dawo bara ta yi ba. Ka ai wasu mata suna buga duniya a cikin gidan aurensu, sai haƙuri. Ya ce wata rana ina gaggawa zan fita zan je taro na mutunci, na ce ga kayana nan ba guga, dan Allah taimaka ga ayan nan ɗan yayyafa ruwa ki ɗan goge min ki gyara min rigata ni ma in fitar da mutunci cikin mutane. Ya ce wallahi malam haka ta zauna, wallahi ba ta yi ba. Ba za ki yi ba? Ta ce ba zan yi ba. Haka na sunkuya na kama kayan nan na goge na gyara na fita. Ya ce ba ta bin umarni, shine damuwa na da ita. To kin fita daga layin matan kirki. Duk matar da miji zai umarce ta yi kaza ba ta yi ba, to wallahi ba ta cikin layin mutanen kirki. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tukhalifuhu fi ma yakrahu fi nafsiha wa malihi. Ba ta saba wa mijinta cikin abin da baya so. Mata ƙwarai ɗin nan, salihar mata ɗin nan, ba ta saba wa mijinta cikin abin da baya so, ta aikata abin da baya so akan dukiyarsa ko akan kanta. Wataƙila ƙazama ce, ya ce baya son ƙazanta. Dan Allah dudu ki rinƙa wanka. Eh na ji, ni kullum wanka ba zan iya ba. Yawwa ni ban maka alƙawarin zan yi wanka kullum ba. Haba mai, haba dudu, haba ke kuwa. Ai wanka ado ne ga mace, alheri ne mace ta yi wanka ta gyara jikinta. Mace ba a son a ganta da datti ko ƙazanta ko a ji jikinta yana ɗoyi ko yana wari, ba a yi. An wuce wannan, tsohon yayi ne wannan. To amma ba za ta yi da'a ba. Yau rikici ake da mata akan kitso fa, kitso. In miji ya ga kan matarsa a wargaje zai ce dan Allah ki rufa mun asiri yau kafin na dawo, dan Allah ki rufa mun asiri ki je a gyara kan nan. Wallahi wasu matan da ana aski, da mazajen su aski ya kamata su rinka musu kwalkwabo a katse ta tas, shi ya fi alheri. Saboda me? Bala'in datti da ƙazanta da yake cikin kanta ba ta kulawa. Ku yi haƙuri, ina gaya muku waɗannan maganganu ne wallahi saboda ku gyara ku samu ingancin rayuwa a gidajen mazajenku. Duk namiji ka tambaye shi baya son ƙazanta, sai dai ya miki kawaici ya shiru. Amma ƙazanta ɗakin ki baya shigowa. Yanda kika san gumus haka zaka ji wani tiriri yana fitowa na bala'i a ciki, tsabar rashin kulawa. Banɗakin ki baya ganuwa. Dan abubuwa da ake a gyara banɗaki, a sa 'yan abubuwa na kyautata banɗaki, ba kya yi. Kicin ɗinki baya ganuwa hajiya. Abubuwa da yawa da ake yi na kulawa da kicin na kaza na kaza da sauransu ba kya yi. An samu matsala saboda baki da kula, kina da ainihin wato rauni. Irin waɗannan abubuwa ya kamata iyayena mata wallahi su kula da shi saboda samu ingancin rayuwa. Babu abin tausayi irin mace ta zauna a gidanta mijinta baya jin daɗin zama da ita, ita ma ba ta jin daɗin zama da shi. Duhu yana ta dukan duhu. So in kun kula da waɗannan abubuwa, suna daga cikin abubuwan da suke ainihin wato sama wa mace matsayi kenan a gidan mijinta. Na farko dai ki yi ƙoƙari ki zama saliha, mai aikata alkhairi, almusina ila zawji, mai kyautata wa miji. Duk abin da za a yi wa miji a kyautata masa ya ji daɗi, to da Allah a daure a yi, ya ku iyaye na mata. Haka kuma duk abin da za a yi wa miji ya ji ba daɗi, a daure a yi afuwa, a kau da kai, a yi nesa da wannan abin, kada a cutar da miji dangane da wulaƙanta shi ko tozarta umarninsa. Sifa ta biyu, dole ne matan kirki su zama muti'atun li azwajihinna, masu yi wa mazajensu da'a, amma cikin abin da bai zai fusatar da Allah ba.
Na'am, ana yi wa miji da'a a cikin abin da yake ba saɓan Allah ba ne, don Annabi ya faɗa cikin hadisi, kuma ya zo cikin maganganun malaman fikihu, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yin da'a ga wani abin halitta kowaye shi wajen saba wa Allah. In dai ya umarce ki da ki yi abin da zaki saba wa Allah, to bai kamata ki bi shi ba. A nan gurin sai a bashi haƙuri, ba za a bi shi ba. Kamar ya miji ya rinka umartar matarsa ta rinka fita ba hijabi, ya ce shi haka za ta fita ba hijabi. Kun ga wannan ya umarce ta da sabon Allah. Ko kuma miji ya rinka gayyato abokanansa gidansa kuma ya hana matarsa ta suturce jikinta. Wannan abun na buga muku misali da shine dan yana faruwa. Wata ta yi fatawa take cewa mijinta ba shi da kishi, ya tsani hijabi. Ki ba abin da ya kamata ya matsanta mata ta rinka sa hijabi ta rufe jikinta, shi kuma hijabin ne baya so. A duniya ba abin da ya tsana irin ta saka hijabi. Da haka shi baya sayan hijabi a gidansa, kuma in ya ga hijabi a gidansa sai ya ɗau mataki. Ɗan duniya kenan. Ta ce baya son hijabi, ya zan yi da shi? Na ce ba za ki masa da'a ba, ki saka hijabinki idan za ki fita. In ya ga dama ya sa reza ya yanka hijabin, ba shi da hakkin ya sa ki tsiraici ki fita, ba hakkinsa ba ne. Ta ce kuma abu na biyu, sai ya rinka gayyato abokanansa sai ya ce kar in saka hijabi. Ta ce wallahi malam, wallahi malam, abokanansa har taɓa ne suke yi a gabansa. Subhanallah. Abokanansa su taɓa jikina a gabansa kamar wasa. Abokin miji ya zo ya kama ta, ya taɓa kafaɗarta, ya riƙe hannunta. Ta ce a gabansa ake wannan. Ta ce malam, in taƙaice maka zance, akan samu wasu cikin abokanan mijin nawa su zo su neme ni. Wato lokacin da na ji wannan fatawar hankali na ya tashi ƙwarai. Na ce yanzu mutum musulmi mai tsoron Allah, mai tarbiyya islamiyya, bahaushe ko bafulatani da ya san kunya, yanzu zai yadda da wannan gangancin? Ka gayyato abokananka gidajenka, ka hana matarka ta sa hijabi ta rinka zirga-zirga, tana ba su abinci, tana ba su abin sha, har ma su sa hannu su taɓa ta. Yanzu dama wannan abin zai yiwu a haka? La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Irin wannan mijin ba za a yi masa da'a akan wannan abun ba. Sai ki ce a'a. Nace da abokanan sun zo ki shiga ɗaki ki garkame ki rufe, ya je can ya gama hiransa da abokanansa. Amma ke karki yadda wani abokin miji ya zo har ya samu daman da zai taɓa jikinki. Ya gama da ke, ya cuce ki, ya kuma cuci 'ya'yanki. Ba zai ganki da mutunci ba, ba zai ga 'ya'yanki da mutunci ba. To wannan fa mijin ne yake bari matar ta yi masa haka ga abokanai, saboda shi yana son abokanansa. Sifa ta uku, manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi kuma ayat ta zo, matan ƙwarai su ne waɗanda suke muhafizatun ala anfusihinna fi ghaibati azwajihinna, masu kiyayewa mutuncin kansu lokacin da mazajen ba sa nan. Irin abubuwa da suke faruwa na zamani na yawan hira a waya, yawan WhatsApp da mata suke yi da abubuwa, za mu yi bayani a kansu insha Allah nan gaba cikin darussan da za mu tattauna a kai da yardar Allah. Sannan kuma ba sa nuna wa mazajensu illa abin da zai faranta musu. Wannan gaba ta biyar kenan a cikin wannan aya da wannan hadisi da za mu ɗauka. Sakin fuska, husnul mazhar, talaqatul wajhi wa husnul mazhari wa tasliyatu zawj. Abubuwa ne guda uku: sakin fuska wa miji, yi masa murmushi da yar dariya ta farin ciki da nuna ƙauna da annashuwa, sannan kuma kyakkyawan yanayi, Ya ganki kin yi kwalliya, kin yi ƙunshi, kin in mai son ƙunshi ne, kin yi lalle, kin gyara kanki, kin saka ainihin abubuwa da za su ɗauki hankalinsa, ya ji daɗi, ya ganki, ya sha'awa, ya ga matarsa ta sunna, ba sai ya je yana kallon mata a waje ba. Kin tsaftace ɗakinki, kin tsaftace kicin ɗinki, kin tsaftace duk inda mijinki zai gani. Malamai suka ce matan kirki suna da husnul mazhari, ba sa nuna wa mazajensu abin da ba sa so su gani. Yanzu akwai mijin da ya tsani in ya dawo ya ga famfas ɗin yaro ya yi kashi ba a je aka ɓoye aka jefar da shi ba. Amma ke kuma ba ki da tsari, ballagaza ce ke. Yaro zai yi baya haya, yaro zai yi fitsari, famfas ɗin zaki naɗe ki ajiye shi a kusa da kwanon abincin mai gida ma watakila, saboda baki da kimtsi. Wani da ya gani abincin ya fita a ran shi. Yanzu akwai mijin da daidai da breziya ta mace ko ƙananan kaya ko wandon mace baya so ya gani. Karki yadda ki bari ya gani. Amma yau sai ki ga mace matar aure fa, matar aure ta yi al'ada, audugar da ta yi al'adan sai ta bashi a kicin, a toilet ɗinta. Mai gidanta ya zo ya ga wannan jinin, subhanallahi alazim. Wannan wani irin ƙazanta ne wannan. Matan kirki la yurina azwajahunna illa ma yasurruhum. Ba sa nuna wa mazajensu, ba su bari mijinsu ya ga wani abu sai abin da zai ji daɗi, ba abin da zai baƙin ciki ba. Daga cikin mata akwai waɗanda yaransu za su shiga toilet in waɗanda suke tarayya da mazaje ne. Yaro ya shiga banɗaki ya lalata banɗaki, daidai da flushing a wanke banɗakin a tsaftace shi a gyara, mai gida ya zo shiga, wallahi sai dai ya dawo ya tarar da yara sun zabga kayan ajiya kashi, wal iyazu billah, amma uwar bata gyara ba. Kin ga kin nuna wa mijinki baƙin ciki, kin nuna wa mijinki rashin tsari, kazama ce ki. Kai wata kam ita ce ma za ta je ta zuba shi, ba za ta watsa ruwa ba, ba wai 'ya'ya ba. Namiji baya so ya ga wannan. Dangane da abinci, akwai matan da za su suna abinci, suna tsifa, suna abinci, da haka rabin gashin da suke tsifa a cikin miyar ta ko tuwonta zai ƙare. Maza sun sha zuwa su tsinci gashi, wani ya ja loma ya haɗa da miyar ya kuɓewa mai yauƙi ya buga yana taunawa, sai ya ji wani abu ya ƙi tafiya. Yana sa hannunsa da ya jawo sai ya ji wani zare yana ta fitowa ya ƙi ƙarewa. Yiwu dogo gashi nan kamar igiya ta guga, ashe wai gashi ne. Yaya aka yi haka? Wallahi gashi na ne, na yi tsifa ne, iska ta ɗauka ta shigar da shi. Ki duba rashin tsari, baiwa Allah. Gashi, ganin gashi a cikin abinci illa ne, kuma yana nuna rashin kulawarki. To karki yadda ki nuna wa mijinki abin da baya so, ki nuna masa abin da yake so. Man idza nazara ilaiha asarrathu, annabi ne ya faɗa ba ni na faɗa ba. Mata kirki idan mijinta ya ganta sai ta faranta mai sarai, amma ba yake zamanto mai ƙazanta ba da rashin kulawa. Ga barin yara da ƙazanta, akwai mijin da baya so ya ga 'ya'yansa a cikin ƙazanta, shi ma duk wannan yana ciki. Kullum idan mai gidanki zai dawo, ki tabbatar yaranki suna cikin tsafta, kin wanke su, kin sa musu foda, yara ne ƙanana, an fesa musu turare, yaro ya zo babansa ya ɗauke shi ya je yana ƙanshi, ya san kina da kula. Wannan aikinki ne. Waye zai miki in ke baki ba? Wa zai gyara miki ɗanki? Wa zai gyara miki ɗiyarki? Wa zai kula miki da iyalinki? Amma a zo a tarar da yaro ya yi bayan gida ba a wanke ba, yaro ko mai aiki bata kula da shi ba, ga majina jaɓe-jaɓe, ya zo gaban ubansa ya shafa masa majina, ya yi ma yasir. Ku rinƙa yin abin da zai kare mutuncinku ya ku iyayena mata. Kar ku yi abin da mijinki zai rena ki. Daga cikin abubuwan da maza suke rena mata, namiji ya rena ki, ya ganki a ƙasa, shine ƙazamta. Matuƙar kika zama ƙazama, to tabbas mijinki wallahi ba zai ganki da kima ba. Zai ta miki faɗa, ya ta daka miki tsawa, ya ce ƙazama kawai. Wani yana kukan wai matarsa ta zo tana kawo mai abinci kullum, daga shi sai ita a gida, sai ta yayi wani hijabi, hijabin har yayi sifirin, kun san sifirin ko, saboda tsabar rashin guga ya naɗe ta baya.
Ga manja a jiki, ga koko yara sun sha, ga majinan yaro ya abin nan, haka raɓe-raɓe za ta zo, rabin hijabin ya lulluɓe abincin. Shine ya yanka mata bakar magana, ya ce ke dai baki da mutunci. Ya gaya mata wannan kalma, ita kuma ranta ta ji ba daɗi. Me yasa? Ya za a rinƙa yi min irin wannan? Ba a zuwa wajen miji da ƙazanta, ya ke yar uwata, ba a yi. In kina son mutuncin ki ya karu a wajensa. Sannan kuma ana rarrashin miji, shine tasliyatu zauji, yi wa miji rarrashi. Na'am, ransa yana iya ɓaci, ran miji yana iya ɓaci. Wataƙila a kasuwa aka ɓata masa rai, wataƙila a wajen aiki aka ɓata masa rai, wataƙila ke kika ɓata masa rai, wataƙila 'ya'yanki suka ɓata masa rai, wataƙila maƙota suka ɓata masa rai. Da zarar an ga miji ya dawo gida yana cikin damuwa, to a rarrashe shi. Manzo Allah wata rana ya je kogon Hira ya dawo, farko farkon yi masa wahayi, ya zo shi yana cikin wani yanayi. Nana Khadija ta gan shi a cikin wannan yanayi, ta zo ta same shi yana zammiluni zammiluni, a lulluɓe ni, a lulluɓe ni. A miji ya dawo gida yana ce a lulluɓe shi. Hakan ta ɗauki mayafi ta lulluɓe shi. Don me? Don ta faranta wa mijinta. Ta ga yana cikin wani yanayi, ta ce me ya same ka? Ya ce na ga wani abu ne da ya ban tsoro. Ta ce kalla la yukhzika Allahu abadan, kalla ba zai taɓa yiwa ba, Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba har abada ya Rasulallah. Saboda kana ɗaukar nauyin mutane, kana taimakawa mutane, kuma dukkan wani abin da ya samu mutane na buƙata kana taimaka musu, kana sada zumunci, tahmilul kalla wa tasilur rahima wa tu'inu ala nawa'ibid dahri. Nan da nan ta ɗauki mijinta ta kai shi gidan wani ainihin wato baffanta, Waraka ibn Naufal. Ta ce kai malami ne, ga mijina abin da ya same shi yana cikin damuwa. A lokacin ne yake gaya masa ai kai za ka zama annabi ne nan gaba. Wannan wanda kaga ya zo ma ɗin ai mala'ika Jibrilu ne. Hadha namusul ladhi unzila ala Musa. Wannan shine mala'ika sahibu sirri da aka saukar wa Annabi Musa ma an saukar masa irin wannan. Waye masa wannan? Matarsa. Amma mutum ya dawo gida matarsa sai dai ta daɗa ƙulla mai baƙin ciki da ɓacin rai. Na farko ba sakin fuska, ko kuma ka dawo ma ka tarar da ita wayarta ne a hannunta. Haka yanzu matan zamani, kana dawowa kana assalamu alaikum, wallahi kanta yana kan wayarta, ta ɗaga ma ta kalle ka ba za ta kalle ka ba. In ka ci sa'a ta ce wa alaikum assalam, inda kaya a hannunka ba za ta karɓa ba, kai za ka je ka ajiye, kai ta raɓe-raɓe, kai ta kame-kame, ina za ka zauna ba ka san inda za ka zauna ba, a tanadan maka inda za ka zauna ba. Amma iyayenmu da kakanni mun sani da wallahi muna yara mun sani iyayenmu kafin iyayenmu maza su dawo, wato mijinta kafin ya dawo, wallahi ta shimfiɗa mai tabarma, ta ɗauko sallaya ta shimfiɗa, ta ɗauko buta ta wanke hannu, ta ɗauko abinci ta ajiye masa, ta zo ta yi tagumi tana zaune tana jiran mai gida ya shigo. Yana zuwa billahi azim yana ajiye hularsa za ta ɗauka ta ajiye, ta gyara masa abinci, ta buɗe mai, ta zuba masa ya ci, a zuba masa ruwa ya wanke hannunsa. Matan zamani fa, in ka ci sa'a ma wai ka mata gata, ka ɗaukar mata 'yar aiki, sai ta ce ke wance ɗauko ki kai wa mai gida abincinsa. Ita ba za ta kai ma ba saboda tana chatting da waya a hannunta. Ɗaukan abinci ma a kai wa mai gida ma yau ya gagara, zamani ya zo da yawa mata ba sa iya ɗaukan abinci su kai wa mai gidansu. Akwai mutumin da yake kuka yake cewa shi baƙin cikin da yake damunsa in ya dawo gidansa, matarsa kurin ta maida masa 'ya'yansa kamar su ne matan, saboda Allah ya masa arzikin 'ya'ya mata. Ya ce wallahi in ya dawo 'ya'yansa ne suke mai sabis. Sai a ce 'yarsa budurwa ta je ta zuba masa shayi, 'yarsa budurwa ta je ta haɗa masa kunun zaƙi, 'yarsa budurwa ta ɗauko abinci ta kawo, ita uwar fa tana can a kwance. 'Ya'yansa suke masa hidima. Ya ce to ni kan mai na shiga uku, ranar da 'ya'yan nan suka yi aure ya zan yi kuma? Ba ta yi. Wannan rashin wayewa ne. Ko da kina da 'ya'yan da za su miki hidima, su miki hidima akan aikin kicin, su miki hidima kaza, amma sabis ɗin miji, hidima wa miji, kawo wa miji abinci, Kawo wa miji ruwan sha, wannan aikinki ne. Ba laifi ba ne an aiki yarinya sau ɗaya sau biyu, amma ya zama ɗabi'a mutum wai in ya dawo gidansa wai yarsa ce za ta kawo mai abinci. Ina uwar? Ke da ake so ya zo ya ganki cikin ni'ima, ya ga kina masa hidima, kin zuba masa kaza. To ba ma ya ba, yanzu yar aiki za a sa ta yi maka hidima. Yarinya budurwa da ka kawo mai aiki a gidanka, ita za ta kawo maka abin karyawa, ita za ka yi ta karo da ita a idanka. Idan ka dawo da rana za ka ci abinci, ita ce dai za ta ɗauko abinci ta kawo maka. In ka dawo da daddare, wannan yarinya dai ita za ta kawo mata, za ta kawo maka. Shine aka samu wani kawai sai ya juya kuma yake neman yar aikin. Wallahi to ita yake gani kullum, tunda baki da kishi, kina ta nuna masa ita, mai kwan ki ɓoye masa ita, yana kallon yarinya budurwa, ke ku kin tsufa, kin fara expire, kin ƙi ki je ki masa hidima. Da haka sai fara neman ta. Kuma wallahi ile ɗin haka ɗin aka kama shi ɗin yana neman ta. To wasu kuma masu aiki maza, akwai gidajen da suke ɗaukan masu musu kuku maza. Da haka matar ba za ta je ta kai wa mijin abinci ba, wannan kuku mazan su suke ɗauka su kai wa alhaji abinci. Me amfanin ki a gidan? Ba ki da kishi. Wannan duk abubuwa ne na rashin kulawa da miji, wanda kuma ku sani cewa rayuwarku ya ku iyayena mata ta ginu ne akan ku kyautata wa mijin nan ku shiga aljanna fa. Ku daina ruɗuwa da rayuwa ta yahudanci, rayuwar ƙarya da ake raba ku da mazajenku, a raba ku da hidima wa mijinku. Miji ya tafi gona, miji ya tafi kasuwa, miji ya tafi ofis, miji ya tafi aiki, miji ya tafi kaza, kuma ya dawo ba za a yi mai hidima ba. To wa za a yi wa hidima idan ba a yi wa miji ba? Ku zama masu kulawa da mazajenku. In ya zo da fushi, to ki ga ya za ki saukar da fushin nan. Da ya shigo ransa a ɓace, ce to yau mai gida ransa a ɓace ke, to yanzu ya zan yi? Wace dabara zan yi? Me yake so ya bashi dariya? Ko me zan masa in kwantar mai da hankali? Duka sai ki rinka lallabansa, kina rarrashinsa, kina faɗin alkhairi a kansa, kina cewa lafiya dai, me ya same ka? Ɓata maka rai ake yi? Ni wallahi na shiga cikin tashin hankali, ni yau a cikin damuwa nake. Zai ce karki damu, karki damu, ba matsala da Allah, ba ya riga ya wuce. Ki ja hankalinsa, ki gaya mai magana mai daɗi. Ya san cewa in ya dawo gida yana da matar da za ta kula da shi. Amma ya lait, ina ma iyayenmu mata sun fahimci wannan karatu. Allah ya gane da mu. Da haka ya ku ƴan uwana, daga cikin abubuwan da ya kamata a yi wa miji na kulawa da shi cikin hafizatul lil ghaibi, kar a fita daga gidansa ba da izininsa ba. Kar a fita, kar a yadda a fita daga gidan miji ba da izininsa ba, ba da yaddarsa ba. A tambaye shi, ko da ƙofar gida za a je a tambaye shi, ko da gidan uwa ko gidan uba za a je a tambaye shi. Wannan shine zai ƙara miki mutunci a idan mijinki, kuma ya tsare miki darajarki, ya ƙara miki matsayi a idan, saboda ya san kina kula da hakkin Allah, kina kula da hakkin aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi yace nisa'ukum min ahli aljannati alwadud al'aud ala zawjiha allati idha ghadiba ja'at hatta tada'a yadaha fi yadi zawjiha wa taqulu la adhuqu ghamsan hatta tarda. Hadisi hasan, riwayar Imam an-Nasa'i, hadisi ingantacce. Manzo Allah ya ce matan ku yan aljanna ga sunan, sai ki ji kina cikin su. Annabin rahama ya ce mata na ƙwarai yan aljanna su ne alwadud, matar da take mai soyayya zuwa ga mijinta, almutahabbibatu ila zawjiha, mijin yana santa, ita ma kuma tana son mijinta. Daga nan nake gaya wa iyayena mata, daga cikin rukuni na rayuwar aure mai daɗi mai inganci shine mace fa ta nuna wa mijinta fa tana son sa. Wannan dole ne ya rinka ganin abubuwa na ƙauna, tausayi, maganganu na kwantar da hankali. In yayi tafiya A bibici sha'aninsa, a ga ya isa lafiya, a tambaye shi me yake damunsa, a masa waya da daddare a ce, "Ka ci abinci kuwa? Da Allah kar ka kwanta baka ci abinci ba." Zai ga kina caring ɗinsa, kina taking care of him, kina kulawa da shi. Ka sha maganinka kuwa? In yana da wani magani da yake sha, a kira shi a ce, "Na tunatar da kai, ka sha maganinka?" Zai ce, "Wallahi Allah miki albarka, har na manta ma zan kwanta. Ka yi kaza, ka kula fa, ka je ka ga likita, ka san kana da ganin likita lokaci kaza." Ya lura cewa kina lura da affairs, je ka ka dawo al'amuransa. Alwadud almutahabbiba ila zawjiha, fa zawjuha yuhibbuha li'annaha ta'ni bihi, tu'na bihi, tana kulawa da mijinta. Mahaifiyarsa ba ta da lafiya, kina yawan kula, ka je ka gaida hajiya, dan Allah ina so zan je in gaida hajiya, zan kai mata abinci. Kina mata abin kirki, ba wai ki rinka gaba da uwarsa ba. Duk matar da take gaba da uwar mijinta, wallahi mijinki ba zai so ki ba. Ina gaya miki wannan, ya kamata ki sani. Kin mai da uwar mijinki kamar kishiyarki, ba yadda za a yi mijinki ya ƙaunace ki. Kina lura da shige da ficensa, in lokacin baccinsa yayi, kina cewa, "Lokacin baccinka yayi, kaga zaka fita aiki da wuri, ka je ka kwanta ka huta da Allah, bar wayan nan, suna damun ka masu wayan nan." Ki lallabe shi, ki karɓe wayar tasa, ki kashe ta, ki ce kwanta. Yanda zaki yi wa ɗanki yaro ƙarami, haka zaki yi wa mijinki. Sai je na son ki. Da safe kafin ya tashi ya yi wanka ya shirya, kin gama shirya masa abincinsa. In ɗumame yake ci, kin yi mai ɗumamansa, kin gyara, kin kawo koko, kin kawo ruwa, har ma ɗan abin da ma bai san da shi ba a ɗan jona masa da shi. Miji yana so ya zo ya ga bakon abu, ba kai kai cefa ne baka ga an kawo maka ɗan soyayyen dankali haka a gefe da wata kaza da ɗan kafar kaza da cinya haka lafiyayyu. Ya halatta ko a cikin kuɗin cefanensa ne a rinka rage masa don a masa wannan hidimar. Duk na sha gaya muku wannan, ku rinka kulawa, sai je yana son ki, kina lura da sha'aninsa. Alwadud, kuma da abu ya same shi sai ki ji kamar ke ya samu kawai. In bayi da lafiya kawai sai ki nuna kawai ke ce baki da lafiyan kawai. Ko da ku lafiyar ki taras, kurin ke ma ki sheme, ki nuna kamar baki jin daɗi. Idan zai yi tafiya zai bar ki na 'yan satuttuka, ya gani a alamar jikinki, a alamar fuskar ki cewa kina cikin damuwa saboda zai tafiya baki. Me yasa? Saboda ba kya son mijinki ya rabu da ke. Sai ga yana rarrashin ki, inda yayi niyan zai wata ne, sai ya ce bari na yi sati 2. Amma mutum ya zo zai tafi, ana cewa je ka, yana sati nawa, sati nawa za ka yi? Ya ce sati 2. Sai ce ba za ka yi wata ba? Ai wanda ka yi wata. Ana tura ka kenan. Ta wani yaro wai wata rana yake ce babansa, ya ce, "Wallahi baba, in ka tafi baka gidan nan sai mu ji daɗi, in baka gidan nan sai mu ji daɗi." Ya ce, "Uwa ka na ce." Ya ce, "In na dawo fa?" Sai yaron sai ce, da yake mai wayo, sai ce, "Sai mu ƙara jin daɗi." Wato abin da yake nufi yaron nan, baban ya matsanta musu, baban ya takura. Idan ka wayi gari 'ya'yanka suna Allah Allah ka bar gidanka, to ya nuna fa kana fa da matsala, ya nuna akwai damuwa a cikin sha'aninka. To ke ma ki kula da mijinki. Irin waɗannan abubuwa na baku ne a matsayin misalai. Alwadud kenan. Akwai alwalud. Alwalud mai haihuwa, mace ta zama mai haihuwa, mai sha'awar haihuwa. Duk macen da take haihuwa za ta samu matsayi a idon mijinta in mijin kirki ne na ƙwarai, ba mai ƙin haihuwa ba. Saboda 'ya'ya suna daɗa ƙulla soyayya tsakanin uwa da mijinta. 'Ya'ya, don koda wani abu zai faru sai ka tuna wannan 'ya'yan. Idan ka ga wannan 'ya'yan, ka ga wani abu ne tsakanin kai da ita, sai ka ji ƙauna ta ƙaru tsakaninku. To shi yasa ake son mace ta zama mai haihuwa, ta haifa wa mijinta 'ya'ya da za ta yi musu tarbiyya islamiyya, da za ta ainihin wato kula da shi, ta kula da mijin ta hanyar 'ya'yan. Ba wai ki zo kina ƙin haihuwa ba. Akwai matan da ba sa son haihuwa. Wai wata mijin ya aure ta, Daga zuwa fa ranar farko sai ya fara ce mata shi fa wallahi gaskiya shi fa baya son yawan haihuwa haihuwan nan. Sai ta ce wallahi ni ma san makal, duk abin da kace kana so ni ma shine, ni ma haihuwan nan bata dame ni ba. Kin ji ki mai shirme, kin ji ki, ke me ribar ki a gidansa in baki haihu ba? Ki je baki haihu ba, ya zo ya auro wata ta zo tana haihuwar kunika, ta yi ta zuba 'ya'ya, ke kuma kina nan kina zaune kina tagumi. In ya mutu ta ci gadon ‘ya'yanta su ci gado, ke kuma a barki da 1 bisa 8. 1 bisa 8 ɗin ma sai an kacaccana da ke da kishiyoyinki. Ribar ki ki samu haihuwa da mijinki. Wata ta zo tana fatawa, ai mijinta baya son haihuwa, ai wallahi ita ta rasa yadda za ta yi, ya ta ɗura mata magani. Shi fa wannan mijin saboda tsabar kula, kula irin tasa ɗan zamani, wallahi ƙwayoyin hana haihuwan shi yake hambuɗa mata kullum dare. Kaki sai ya ce ina maganinki, sai ta ɗauko sha a gabana, ko ya ɓare ya hambuɗa mata ya ce zuba ƙwayoyin da suke hana haihuwa. In allura ne shi zai ɗauke ta da kansa ya kai ta a yi mata allura ta hana haihuwa. Allah da hikima irin tasa sai ku gashi matan nan kuma ta ɗauki cikin. Duk ƙwayoyin da ake hambuɗa mata kuma ta ɗauki cikin. To wai shine ta shiga damuwa cikin tashin hankali saboda kurin ta samu ciki. Wai me? Wai mai gidanta baya son haihuwa. Wai ta zubar? Na ce ko da wasa. In ya zo ya magana ya gama barararsa ya gama faɗa, ki ce Allah baka haƙuri, abu ne da Allah ya kaddara, ya zan yi? Je ki zubar, ki ce a'a malamai sun hana, ba a zubar da ciki. To wannan ma yana faruwa. Ku duba abin da annabi ya ce, mace ta zamanto alwalud, amma kuma mazan zamani wasu ba sa son haihuwa. Wannan akwai haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. Al'a'ud, al'a'udu bil'ain da kuma hamza, ita ce matar da ta'udu ala zawjiha bin naf', tana kawo wa mijinta amfani. Kullum alheri yake samu a tattare da ke, ba sharri ba. Kin jawo masa asara, kin jawo masa baƙin ciki, kin jawo masa ɓacin rai. Ke kan ba matar kirki ba ne ba, baki zama al'audu ba, mai jawo wa mijinta amfani. Kuma irin matan nan ta kirki, in ji manzon Allah, ita ce matar da take cewa ba zan taɓa yin bacci ba sai har in ka yadda da ni. La azuqu ghamsan, ba zan yi bacci ba wallahi idan kana fushi da ni. Matar kirki ita ce matar da idan mijinta yana fushi da ita wallahi ba ta iya bacci. Kwana take idanta tar saboda mijinta yana cikin bacin rai da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce takan ɗauki hannunta ta ɗora akan hannun shi. Wannan wani sirri ne na mallakar miji. Ki ɗauki hannunki ki ɗora akan hannunsa, ki riƙe, ki dafa hannunsa, ki ce wallahi ba zan iya bacci ba sai ka yi min afuwa, ka yi min arziki, ka yafe min, ka yi haƙuri. Wallahi sai ki ga yana hawaye saboda mai kin shiga zuciyarsa, kin yaƙi zuciyarsa. Haka annabi ya faɗa, wa tada'a hatta tada'a yadaha fi yadi zawjiha wa taqulu la azuqu ghamsan hatta tarda. Ba zan taɓa bacci ba sai ka yarda da ni. Ya Allah, ka sanya mu cikin matan ƙwarai, ka sanya mu cikin mazan ƙwarai. Allah ka gyara mana iyalanmu, ka gyara mana matanmu. Wannan shine darasinmu na farko mai suna matar ƙwarai. A nan zan dakata. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai tambayoyi, yan hizba sai su kawo tambayoyi, insha Allah sai mu amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.